Taken karatunmu na yau shine Cit uwar gulma ta yi cikin shege. Tsit uwar gulma ta yi cikin shege. To wannan karatu da ya kewaya, ya gabas, ya yamma, ya kudu, ya arewa, ina ya faɗa? Ba inda karatu ya faɗa sai matsalar ta'addanci. Wannan ta'addanci da ake yi da sunan addinin Musulunci, ake kashe-kashe, ana ƙuna baƙin wake. Shin wannan abu daga ina yake don a san maganin shi? Ya kamata kowane abu a faɗi adireshin shi. Ala sabilil misal, yanzu masu zikirin nan suna cewa Shehu Allah ne, in ka ce ‘yan izala ne, kai ka san ka zalunci ‘yan izala. To haka kuma waɗanda aka yi na Zangon Kataf, in ka ce da bare bari aka yi shi, kai ka san ka zalunce su, ba su ba ne. To haka shi ma yanzu wannan da ake ta'addanci, a yi ƙuna baƙin wake, a zo da bindiga a kashe mutane da sunan addini, wallahi in ka ce 'yan ɗariƙa ne, duk yadda baka ƙauna su, kai ka san ka zalunce su. Faɗan da aka yi na Mai Tatsine, in ka ce a 'yan izala ne, wallahi tallahi kai ka san ka cuce su. Saboda haka kowane abu a faɗi gaskiya adireshin shi daga ina yake, don ya ce wa man yakasib khadi'ata.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Allah ya ce wa man yakasib khadi'atan, duk wanda ya aikata wani kuskure, wani mugun laifi, au isman, ko wani zunubi, summa yarmi bihi, sai ya jefar da laifin, shi ya yi shi amma sai ya jifa da shi bari'an don kuɓuta, ya ce wallahi shi bai ji ba bai gani ba. Allah ce faqad ihtamala buhtanan, ya ɗauki babban laifi, wa isman mubinan, da kuma zunubi zahiri. Don haka muna so mu bi wannan matsala ta ta'addanci, mu ji asali daga ina take, ina ta samo reshe. Wannan matsala ta ta'addanci ta faro asali ne daga mutanen da ke kiran kansu ahalus sunna, kuma zan bi ka ɗaya bayan ɗaya, dole sai ka gane. Domin kowane tarihi in ka je wurin ahlus sunna za ka same shi. In kana neman matsalar yaƙin Tatsine, ya asalinta, za su gaya maka. Matsalar Shi'a za su gaya maka. Amma in ka zo kan matsalar wannan ta'addancin, za ka ji cit uwar gulma ta yi cikin shege. Saboda haka yau wannan matsalar da a ce daga 'yan ɗariƙa take, da ka ji ruwan kabbara. Da a ce masu bin Ƙur'ani su ne aka gani da bama-bamai da bindigu suna ƙuna baƙin wake, da ka ji magana. Amma abin da yake daga aljihunsu yake, sai ka ji tsit, uwar gulma ta yi cikin shege. To ya aka yi, ta ina abun ya samo asali? Kamar yadda muka ce, abun nan ya samo asali tun daga 1962, bana shekara 60 daidai wa daida, a lokacin da ahlus sunna as-salafiyun, waɗanda suke salafawa, wato almutashaddidun, waɗanda suke da tsatsauran ra'ayi a cikin lamarin addini, suka samu shiga a ɓangaren hukuma ta Saudiya zamanin mulkin Malik Sa'ud. A wannan lokacin da suka yi ƙarfi, da umarnin hukuma sai aka gina jami'a mai suna Jami'atul Islam a garin Madina. An gina ta ne 1962, bana shekara 60 daidai. Daga gina wannan jami'a, domin kafin in shiga ayoyi ina so in baka tarihi, kuma karatun nawa mai tsawo ne yau har a kira sallah muna nan bi iznillahi ta'ala. Samun wannan jami'a, Jami'atul Islam, sai ya zama sun zo da tsari na minha. Abinda ake kira minha shine scholarship, wato ɗaukan nauyin karatun ɗalibai. Sai ya zama ita jami'ar ta Madina da aka gina ta 1962 tana da alfarma na cewa garin manzon Allah aka gina ta.
Duk wanda zai tafi wannan jami'ai zai tafi da jin daɗi da farin ciki, za ya garin Annabi ya yi karatu. Kuma idan ya dawo ƙasarsu za a gunka shi fiye da duk wani wanda ya karatu daga kowace ƙasa, saboda ai shi baƙo ne na manzon Allah, garin Madina ya karatu. Kuma in ya zo duk abin da ya faɗa za a saurari shi, zai ce muke da zahiri, ni masallacin Annabi nike sallah duk Juma'a. Kenan duk abin da ya zo da shi yanda ka san hadisi haka zai zama wurin Ahlus Sunna. To dalilin wannan jami'a sai aka riƙa ɗaukar ɗalibai daga kowace ƙasa a wannan tsari na minha. Amma wani abu da ke cikin abun, duk ɗaliban kowace ƙasa za a ɗauke su su je su yi karatu, amma kuma ba a koya masu komi sai aƙida. Jami'a ce amma ba a koya injiniyarin a cikinta, ba a koya likitanci, duk wani abu da ka sani na ci gaba ba a koyawa, sai waɗannan hadisan na tsatsauran ra'ayi na kafirta duk wanda bai yarda da abun da ka yarda da shi ba. Kuma sun yarda duk wanda bai imani da abunsu ba in an kashe shi an kashe arni. Sai ya zamto daga ko'ina, Afghanistan, Libya, Sudan, duk duniya daga ko'ina ana ɗauko ɗalibai suna tahowa suna makaranta a wannan makaranta ta Jami'atul Islam. 26 ga watan 9 1979, Usama bin Laden ya yi alaƙa, ya yi musharaka, ya haɗin gwiwa tare da ɗaliban da ke Afghanistan waɗanda suka yi karatu a wannan wuri da wannan tsatsauran ra'ayi. Dalilin ƙulla alaƙar da suka yi lokacin an kafa jami'ar kenan da shekara 17. Dalilin ƙulla alaƙar ta nan ne ta'addanci ya faɗaɗa a duniya, saboda daga ko'ina ɗaliban na karatu, duk wanda aka yaye ya tafi ya koma can, to duk ƙasar da ya koma ya zama bala'i. To gaba kaɗan, mu kuma yaya aka yi muka samu kasonmu mu 'yan Afirka? Ina son don Allah tarihin nan in na kaya ma ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, ka yi bincike. Kar ka yadda tukun da abin da na faɗa, ka bincika, kar ka ce ƙiyayya ce. Ta wace hanya ya biyo Afirka? Shine akwai wani bawan Allah da ya rasu a wannan shekara, Allah ya sani, ba zan faɗi don tozalta shi ko ci masa mutunci ko wulaƙanta shi ba, zan faɗi don kowane abu a san adireshin shi. Yanzu kamar ni, sai Malam Tasiu ya zo gabatar da ni, sai ya zo ya ce to za mu gabatar da Malam Yahaya da Magaran. A yin faɗi adireshi na za a gane daga inda nake, da gaske ne ni ne? Ha, dole a ce yaya Yahaya Masussuka. In ko abun kunya na tafka dole ka ce Yahaya Masussuka, in abun kirki ne kuma dole ka ce mi Yahaya Masussuka. Naziru Birnin Konni, sai aka zo ana cewa Malam Naziru Kaduna, ana gane shi. To wannan ta'addancin da ake kashe mutane da bindiga a kuna bakin wake, shi ne zai hana a faɗi adireshin shi? Tunda kana faɗin na Tatsine, kana faɗin na Shi'a, kana faɗin na Zangon Kataf, shi wannan bai da adires. To me yasa aka wayi gari tsit? Gulma ta yi cikin shege, dole ka ji tsit. To dole mu magana wannan adireshin. To ya aka ya zo Afirka? Shine muka ce akwai wani bawan Allah sunansa Dr. Ahmad Bamba, ana ce masa Dr. Ahmad BUK, ana ce mashi Dr. Ahmad Ƙala Haddasana. Mutum ne da ya rasu a bana, asalin shi mutumin Ghana ne. To bai wuce wata 3 da rasuwa ba ko sama da haka kaɗan. Shi mutumin Ghana ne, sai ya tafi wannan jami'a can Madina ya yi karatu. Bayan ya yi karatu sai aka ga cewa ina ne cibiyar Afirka duk duniya, ina ne cibiyar ƙasar da ta fi yawa a Afirka, shine Najeriya. To a Najeriya kuma ina ne garin da ya fi ko ina yawan addini, ɗariƙa ta katutu? Sai aka ga Kano ne. Dr. Ahmad BUK sai wannan jami'a ta turo shi Kano, ya taho ya zo ya riƙa karantarwa a BUK, Bayero University da ke Kano. Ya zo ya tare nan ya ci gaba da karantarwa, kuma ya kafa da'awa nan cikin jami'a a masallacin jami'a. Yana da'awa kuma yana karantarwa, ana biyansa albashi, amma kuma yana gudanar da wannan da'awa. Har ya ƙarfi ya shiga gari ya kafa masallacin shi yana wannan da'awa.
To a cikin da'awar da yake yi, sai Allah ya tara mashi ɗalibai da yawa. Daga cikin ɗaliban akwai fasihi mai basira, mahaddacin Ƙur'ani, sunan shi Malam Ja'far Mahmud Adam. Yana daga cikin ɗaliban shi da ya karatun hadisi a hannun shi. Ana nan ta hannun shi, shi ma Malam Ja'far ɗin ya samu dama ta zuwa jami'an Madina, tunda ai shi wannan malamin nasa can ya karatu. Zuwa Madina za ta yi mashi wuya? Shi ba za ta yi mashi wahala ba. Saboda haka yana da ƙoƙari, kuma mutumin Katsina ne, ɗan Daura ne shi wannan Malam Ja'far. Sai ya tafi Madina ya je yayo karatu. Bayan yayo karatu ya dawo, shi ma sai ya zo ya kafa da'awa a Kano. Yana cikin da'awarsa a Kano, sai Allah ya tada wani babban mai kuɗi masoyin addini, ana ce mai Alhaji Muhammadu Indumi da ke Maiduguri. Sai ya gina katafaren masallaci saboda soyayyar shi da addini. Da ya gina wannan masallaci, a lokacin bai san Sheikh Ja'far ba, sai ya fara tunanin wanda zai zo ya raye masallacin. Sai aka ce akwai wasu matasa a Kano suna da ƙoƙari. Sai ko aka ɗauko shi ya zo ya ci gaba da tafsiri a Maiduguri a wannan masallacin Malam Muhammadu Indumi. Da ya ci gaba da tafsiri, sai Allah ya tara mashi ɗalibai. Daga cikin ɗaliban da Allah ya tara masa akwai Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf da ke Maiduguri, wanda jagora ne na abin da ya faru. To daga cikin wannan ɗalibai nashi sai ya ci gaba da karantarwa. Ina so ka hau kan YouTube, ka yi searching, ka rubuta "Ja'afar da Albani su ne tushen Boko Haram". Idan ka je ka rubuta haka kan YouTube, a kan wani channel na YouTube da ake ce mashi Misbahu Jabir, an ɗora da'awar da ya a lokacin ta ɗaya da ta biyu, wadda shi Ja'afar ɗin yake cewa shirye muke za mu halba bindiga, mu dasa bam, za mu hana ƙasar nan zaman lafiya. Ya ce duk wanda ya saba mar'ayinmu za mu sa samarin nan namu su datso kan shi. Ya kuma ce da gaske nike maku wannan magana, ba da wasa nike yi ba. Yanzu nan ka je ka hau YouTube da Allah, ka je yanzu ka hau YouTube ka tsine uwan mai ƙarya. Yanzu na ce maka, ba da sahe ba. Ka je ka hau YouTube ka rubuta "Ja'far da Albani su ne tushen Boko Haram" a kan YouTube channel na Misbahu Jabir TV, za ka gani. To da ya ci gaba da wannan da'awai, in ka je ka kunna na ɗaya, ka kunna na biyu. Da ya ci gaba da wannan da'awa, sai shi wannan Muhammad Yusuf da ya ɗau caji, sai ya ce to wannan jihadin a fara shi mana, ya kamata a je a ci gaba da kashe-kashen nan. To shi kuma lokacin ya fara jin daɗin duniya, yana samun taro da kobo, yana kwantawa gidan da yake so, ya hau motar da yake so, ya aure abin da yake so, ba zai so tashin hankali ba a lokacin. Kuma gashi ya riga ya furta. Sai shi Muhammad Yusuf ya ce to idan ba za a yi jihadi ba, shi zai ware da awasa, maimakon Jama'atu Ahli Sunna zai ƙara da Lidda'awati wal Jihad. Sai ya ware ya kafa ƙungiyarsa mai suna Jama'atu Ahli Sunna Lidda'awati wal Jihad. Shi ma a can Muhammad Yusuf sai ya tara ɗalibai. Daga cikin ɗalibansa akwai Malam Abubakar Shekau. Sai ya bashi shine matsayin mataimakin shi, ya ci gaba da wannan da'awa shi kuma na cewa a yi jihadin nan da shi wancan malami ya faɗi amma ya gaza yi. Shi kuma wannan malami, tun da shi ya ƙirƙiro a yi, ya ci gaba da bayani, ya ga kuma za su tada hankali, to sai ya ci gaba da su kasu shi Malam Ja'far kenan, cewa lokaci bai yi ba, ai ba a kafa gwamnoni na musulunci ba, ba a kafa kaza na musulunci ba, saboda haka akwai sauran lokaci, a jira a ƙara ƙarfi. Sai shi Muhammad Yusuf ya ce to kai ma ka zama kafiri kenan. Zato mai ƙarfi 90 cikin 100, ana zato mai ƙarfi kan cewa su suka zo suka halbe shi yana sallah, shi Sheikh Ja'far ɗin da kansu ma sun faɗa. To dalilin kashe shi, su kuma sai suka zo suka ci gaba da assasa jihadinsu har lokacin da ta kama aka zo aka kashe shi Muhammad Yusuf. Sannan shi kuma Abubakar Shekau ya hau matsayin halifa.
Duk duniya ta'addancin nan da ya faru a ƙasar Afirka, ya bazo nan cikin Nijar, ya shiga Kamaru, ya bazu sauran ƙasashe mai makwabta, wallahi bai da wani tushe da ya wuce wannan. Na'am.
Ai Shekau ya tabbatar su suka kashe Jafar kafin ya mutu.
To To kafin kaji Shekau ya tabbatar cewa su suka kashe shi Jafar ɗin kafin ma ya rasu.
Suka kashe shi, munafikin banza ya ha'ince shi.
To saurara ka ji cewa yanzu su duk Ahlus sunna da ke hawa mumbari su yi wa'azi, in an yi wani abu kaɗan su yi hayaniya, su yi huduba mai zafi, wannan tarihin shin ba su san shi ba ne? Amma kuma tsayat gogulmata ya cikin shege. Gaba kaɗan, ai kamar yadda muka ce, daga cikin ɗaliban da ya tara akwai wa? Akwai Muhammad Yusuf. Shine abun da ya faru ya faru, shine abun da za a gaya maka cewa yi ƙoƙari ka dasa bam, ka je ka tadda jama'a, ka tada shi, kana tada shi wai kai ɗin aljanna kai. Da Allah zan tambaye ka, wannan mutumin da ya aike ka da bam, ya ce ka je ka tada bam ka shiga aljanna, shi wai bai son aljannan nan? To ya ka yi aika ka? Ni na tabbata idan wasu kuɗi ne aka ce ƙarhe 9:30 a je a an so su miliyan 150, wallahi bai aika ka. Ya aika ka ya ce wai ka je ka anso, in ka ansa sun zama naka, amma kuma ya baka adres ya ce je can ka anso aljanna, ya ce da ka latsa wai kana mutuwa aljanna kai, shi bai da ran, bai da yatsan latsawa. Kuma wa ya ce maka wai in kuka yi bambancin fahimta da mutum kashe shi za ka yi? Bari in tambaye ka, kai wannan fahimtar da gare ka wadda aka saba maka sai ka kashe wanda ya saba maka a fahimta, shin fahimtar nan da ita aka haihe ka ko koya maka ita aka yi? Koya ma ita aka yi ko? To wanda ya koya maka ɗin nan me ya hana ya kashe kashi? A inda kashewa ake, tunda ba koya ma ya kamata yayi ba, kashe kai kamata yi kenan. To tunda ya haƙuri bai kashe ka ba ya koya maka, kai ma me zai sa ka kashe mutane? Ka koya musu mana. Kuma idan kashe mutum shine addini, babanka mutum nawa ya kashe? Ko kahuri ne? Innaka wadda ta haihe ka mutum nawa ta kashe? Ko kahura ce ita? In kashe mutum shine addini, kashe mutum bai taba zama mahita ba. Annabi Muhammad sadda aka bashi Qur'ani, duk duniya ba wanda ya san an aiko, kaf abokan shi ba su sani ba sai da ya gaya masu. Ah, to ai kashe su ya kamata yi kenan, ba ya fahimtar da su ba. In dai haka ne ake abun, a ce wai wanda bai fahimce ka ba kashe shi za ka yi. A ya kamata manzo Allah da ya hito kawai yana zuwa ya ci gaba da kisan kenan. Amma me yayi? Kira yayi. To gaba baka lura su ƙasashe irin na Saudiya, su da suke koya muku abin ku taho ku yi, kai kaga suna cikin irin wannan tashi hankali, su wasu na da kuɗin su kwance, sai yan matsaloli irin na su Yaman da sauransu da suke yin saran abun nan kwanton ɓauna. To kai ya aka yi kwakwalwarka ta koma jahila, ake baka abun da zaka zo ka hana ku zaman lafiya da kai da zuri'arka da family ɗinka? Sai mu magana kan shi abun da ake karantarwa a ita jami'ai. Jami'an nan mi suke karantarwa? Domin akwai bambanci tsakanin ɗaliban wannan jami'a ta Madina da kuma jami'an Misra. Duk ɗalibin Misra yana da bambanci da ɗalibin Jami'atul Islam. Dalili, su can aƙidarsu a tashaddud, wato tsatsauran ra'ayi, shi za su koya maka kuma su nuna ma duk wanda bai yi wannan abun ba kahuri ne, kuma in ka kashe shi lada za ka samu. Suna tarjihi, in suka gaya ma matsaloli kaza kaza ne, to za su gaya ma nasu wanda za su ce in ba shi ba duk wanda ya yi wani saɓanin wannan kahuri ne. Amma idan ka je Misra, duk aƙidun nan za a gaya maka hujjar kowa, a ce a wurin 'yan Shi'a hukuncin kaza kaza ne, ga dalilinsu, ga dalilinsu, ga dalilinsu. Aƙida Ahlus sunna akan hukunci kaza kaza ne, ga hujjarsu, ga hujjarsu. A wurin sufiya aƙida kaza hukuncin kaza ne, ga hujjarsu. Sai an gaya ma dukkan dalilan, kuma ba za a ce maka kaza shine kawai daidai ba. Kawai za a gaya maka yan kaza ga dalilinsu, yan kaza ga dalilinsu. Kai za ka je kawai kai bincike ka ga wane ne daidai da ra'ayinka. Amma za su yi taƙinka kowace aƙida su gaya ma dalilanta. Kaga dole akwai canji tsakanin ɗaliban Madina da kuma ɗaliban Misra. Daga cikin hadisan da ake koyawa a Jami'atul Islam, jami'an nan ta Madina da aka kafa, wadda ake yaye waɗannan ɗaliban su tafi cikin duniya, Bari mu kawo misalin hadisai koda guda huɗu. Na ɗaya, je ka Sahihul Bukhari, Almujalladul Awwal, hadisi na 25. عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. Kakkai tsamanin za a ce wa zalika dinul qayyima, ba can ba ne. Fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah. Saurari ka ji yadda hadisin ya ce. An ce an so shi daga ɗan Umar, ya ce umirtu, an umarce ni, aka ce wai annabi ya ce, an uqatilan nasa, in ci gaba da kashe mutane, duk wanda bai imani ba in kashe shi, hatta yashhadu Allah ilaha illallah, sai in sun zo sun musulunta, sun yadda da Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, sun yadda da manzon Allah, wa yuqimu salata wa yutu zakka, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka. Yace fa iza fa'alu zalika, in sun yi haka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, to da dukiyarsu da jinanansu sun tsaru kenan. Amma duk wanda bai haka ba, da dukiyar shi da jinin shi sun halatta wurina, ya halatta in kashe shi in ya ƙi musulunta, ya halatta in anshe dukiyar shi. Ta'addanci kenan, a kashe mutum a ebe kuɗin shi. A cikin hadisin yake gashi, shine fa iza fa'alu zalika, in sun yi haka sun yi imani kenan, sun musulunta, to asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. Yace wa hisabuhum ala Allah. To tambaya ta a nan, idan muka ɗauki wannan cewa duk wanda kaga wanda bai musulunta ba kashe shi za ka yi, kai yanzu a cikin satin nan wanda ba musulmi ba mutum nawa ka gani? To in har za ka yi aiki da wannan hadisin sai ka kashe shi ba. Ashe wannan ba shine musulunci ba. Musulunci ya zo mana da zaman lafiya ne. Za mu kawo ayoyin nan gaba. Sai mu je misali na hadisi na biyu, shi ma a cikin Bukhari, almujalladun rabe, hadisi na 6922. Duk sanda muka ce hadisi, kaka yi tsammanin mun yadda annabin ne ya faɗa. A ƙarya aka yi mashi. Kaka ce mun ƙaryata annabi, a ƙarya aka yi mai, bai faɗi ba. Ka san duk inda ka ji hadisi na 6922 kan a iso nan, Allah kada ya san ƙarairayin da aka yi. Ya ce حدثنا أبو النعمان محمد بن فضل حدثنا أحمد حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عكرمة قال أتي علي رضي الله عنه بزنادقة فأحرقهم، فبلغ ذلك ابن عباس فقال لو كنت أنا لم أحرقهم لنهي رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تعذبوا بعذاب الله، ولقتلتهم لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم من بدل دينه فاقتلوه. Saurari ka ji wannan hadisin da kyau. Ya ce an so shi daga Ikrama cewa wai an zo ma Aliyu da wasu mutane zanadiƙa, musulmi ne amma sun saba ma ra'ayinsa. Wai ana kawo su sai ya ce ku hura man wuta. Ana hura wuta, ya ce duk ku sanya su ciki su ƙone, saboda muna da bambancin fahimta da su. Musulmi ne fa, su yi sallah, su yi azumi, su yi zakka, amma sun saba ma ra'ayin shi, wai sai ya ce duk a ƙone su. Wai sai labarin ya zo ma Ibnu Abbas, sai ya ce law kuntu ana lam ahrib, ni da ni ne ba ƙone su zan yi ba, wala qataltum, da takobi zan sa duk in kashe su, ba zan kona su ba, li nahyi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda wai manzon Allah ya ce la tu'azzibu bi azabillah, kakku riƙa azaba irin ta Allah, ai Allah kadai ke azaba da wuta, ni da takobi zan sa in kashe su, saboda wai manzon Allah ya ce man baddala dinahu, duk wanda ya rudda, faqtuluhu, ku kashe shi. To a cikin Qur'ani ba za ka taɓa samun irin wannan magana ba, ta'addanci ne ciki kwance. Mu yi gaba in ƙara buga misali hadisi na uku wanda Bukhari ya kawo shi, Muslim ma ya kawo. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal bu'istu bayna yaday sa'ati bis-sayfi hatta yu'bada Allah wahdahu la sharika la waj'ila rizqi tahta zilli rumhi waj'ila zillu was-sighar ala man khalafa amri wa man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Saurari wannan hadisin da kyau. Wai aka ce manzo Allah ce bu'istu baina yaday sa'ati bisayfi, ya ce an aiko ni ne ƙarshen tashin kiyama, an aiko ni da takobi. Kaji Allah na cewa ai ya aiko annabi da Qur'ani ko?
Sai suka ce a annabi ya ce da takobi aka aiko ni kawai, duk wanda ya tari gaba na ban imani ba in dace mai kawai, in dace kanshi. Kuma waju ila rizqi, wai an sanya arziki na ƙarƙashin takubba na, cewa sai na ba wani abu aka ce in riƙa saidawa ba, a'a wai sai na kashe kahuri in ɗebo dukiyar shi, wannan shine arziki na. A hadisi da ake kwaso shi daga Jami'atul Islam, shi aka yada cikin duniya, ta'addanci ya ishe mu. Gaba mu je hadisi na huɗu, Muslim ya kawo shi, almujalladu sani, hadisi wato mujalladi na biyu, hadisi na 2167. An Abi Hurairata anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal: لا تبدأ اليهود ولا النصارى بالسلام، فإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروه إلى أضيقه. Wai cewa kar ku yi ma Yahudu ko Nasara sallama, wai idan kuka haɗu da shi akan hanya to ba kiliya za ku yi da shi ba, matsayin shi bai kai ya hau hanya ba, ku ingije shi gehen hanya sai dai ya sabka shoulder, ku ku hau hanya. To yau kwalte ma suke yin tayi, ya gama kwalte ka ce bai hawa. To ga yaman tsokana da jan waɗa da ya wuce wannan a ƙur'ani ba za ka samu irin wannan ba. Ƙur'ani addini ne na yanci, la ikraha fi din, babu tilas. In yayi ma kayi, in bai ma ba kuma Allah shi ke hisabi ba mutum ba. Ina fata an gane. To abin da ake koyarwa a wannan jami'a na uku, sai kuma yayyanko ayoyi, shine a tadda aya a datso bindinta a zo a yanke hukunci a bar sauran gangar jikin. Duk inda aka ga wani ƙatilu shi za a ɗauko. Ina fata an gane. To daga cikin ayoyin da suke ɗaukowa shine ba su ɗauko tushen aya, za su ɗauko aya daidai buƙatar su, kamar irin su qatilul lazina la yu'minuna billahi.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Kaji wannan aya in ka kalli zahirin ta kawai cewa ta qatilul lazina la yu'minuna bil akhirati, duk waɗanda ba su yi imani da lahira ba, wanda ba su yi imani da Allah ba, Allah ya ce ku kashe su. To kaga in nan kaɗai ka kalla kawai ayar ta ce ma duk wanda bai imani ba kashe shi. To sai su ɗauko wannan aya sai su ja ta, sai ka ji tabbas aya ce. Ka mance kuma abin da ya biyo bayanta da abin da ya zo gaban shi, datso nan aka yi kawai. Ina fata an gane. Daga cikin ayoyin da suke datsowa akwai qatiluhum yu'azzib.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين.
Akwai qatiluhum, ku kashe su. Kaga sai da kaji haka sai kai tsammanin aye wai daga nan ta fara shine asalinta. A'a, ayan nan tana da dalili, kuma duk za mu kawo dalilin, mu ji kowace aya, mu ji kowace aya asali daga ina take, sai mun ɗauko tushenta. Daga cikin ayoyin da suke kafa dalili da su akwai ya ayyuhal lazina amanu qatilul lazina.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
Kaga wannan an ce qatilul lazina yalunakum minal kufari, duk wani kafiri da ke kusa da ku ku kaso shi. Kaga in sun fassara maka wannan aya kuma kaji Qur'ani ne sai ka ce gaskiya ne, haka ne. To mu yi gaba kaɗan. Magana ta uku ko kuma ta huɗu, shin waɗannan ayoyin da zaka ji an ce ku kashe, daga ina ayoyin suke kuma menene asalinsu, meye dalili? Ga dalilai, za mu buga misali da ayoyi guda biyar. Na farko Allah ce wa qatilu fi sabilillahi allazina.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا.
Allah ce wa qatilu fi sabilillahi, ku yaƙi don kare hanyar Allah. To suwa za ku yaƙa? Sai Allah ce allazina yuqatilunakum, masu yaƙakku. Ashe asalin abun kenan, in mutum kana zanne ya zo zai kashe ka, Allah ya ce ka kare kanka. Da aka ce wa qatilu fi sabilillahi, suwa za ku yaƙa? Sai Allah ce allazina yuqatilunakum, masu yaƙakku. Sai Allah ce wala ta'tadu, kakku yadda ku yi ta'addanci kenan, kakku fara.
Ina fata an gane. Sai ya ƙara gaba ya ce fama ne ita da alaikum.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Kaji ita ma wannan aya ta warware mana bayanin dalla dalla. Shine fa bani ita da alaikum, duk wanda ya maku ta'addanci, kana zanne kawai mutum ya zo ya far maka, Allah ya ce fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Sabanin zagi, mutum zai iya zage ka ka ƙyale shi, ɗaya kenan ko? Mutum zai iya gaya ma bakan magana ka ƙyale shi, haka ne? To mutum kuma zai ɗauko takobi zai sare ma kai, saboda tsaba haƙuri sai kai shiru ka ce to ai haka Allah ya so kawai. A'a, ai musulunci addini ne na yanci. Kenan in mutum ya ɗauko abun kashe zai kashe ka, zaka taɓuka ai. Ko da ya fidda na dafawa kai na ko na gasawa ka samu. Ina fata an gane. To gaba sai Allah ce uzina lillazina.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Kaji uzina, an yi izini. Waye izini? Allah. Duk da an kawo bina'ul majhul, ka san ko waye izinin. To suwa aka yi wa izini? An yi izinin ramako lillazina yuqataluna, ga waɗanda ake yaƙa. Dalili bi annahum zulimu, saboda an zalunce su. Ashe jihadi hana zalunci ne. In kaga za a kashe ka, kai ƙoƙari ka kare kanka. Ina fata an gane. Sai Allah ya ƙara kawo wani sharaɗin ya ce wa innaka su
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم ولعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Allah ce wa an yi alkawarin zama lafiya da waɗanda ba musulmi ba, cewa kak ku taɓa mu, kan mu taɓa ku, kowa ya kasuwancin shi, ku ku karatun Qur'anin ku, ku kuma ku je ku sha giya ku, ku ci kare, duk abin da za ku yi ku yi, mu kuma mu je mu yi sallah, mu yi lazimi, mu yi karatun Qur'ani, kowa ya zanna lafiya. To ana nan wa in nakasu aymanahum, in suka warware wannan alkawarin nasu, min ba da ahadin, bayan kulla alkawarin, wa ba'anu fi dinikum, suka yi suka cikin addinin ku, suka warware alkawarin ba za su kashe ku nan ba, kawai sai suka zo za su kashe ku. Allah ce faqatilu a'immatal kufr, ku kashe shugabannin kafirci. Shine da sun far maku kar ku kwance, Allah ce ku mai da martani. Kenan dan ka kare kanka Allah ya baka wannan izinin. Sai na biyar da muka ce za mu kawo, ya ce ala tuqatiluna qauman nakathu.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة.
Allah ce a tambaye su mana.
أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Ta ji mai aya mana. Allah ya ce ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum, shin yanzu ba za ku yaki waɗanda suka warware alƙawari, an yi a zauna lafiya amma suka zo za su kashe ku ba? Wa hammu bi ikhrajir rasuli, hamma sun himmata wurin su kore manzon Allah. Sai Allah ya kawo maku bayanin nan ƙarara, ya ce wa hum bada'ukum awwala marra, alhali da farko su suka fara tsokana ku. Kenan akwai inda aka ba musulmi dama shi ya yi tsokana. To addinin musulunci bai taɓa yadda ka ja wani faɗa ba, kuma dan tsangwama irin ta zagi da sauran wasu 'yan gulmace-gulmace, Allah ya ce duk ka yi haƙuri. Ina aka baka yanci? Shine a ɗauko abu za a kashe ka, sai Allah ce to kakka bari, saboda ai kisa guda ɗaya ne shi. In an yi baka cewa ka yi haƙuri yau an kashe ka, gobe ma ka yi haƙuri an kashe ka. Ko ana yin haka? Kisa kwara, shi yasa ma malaman larabci suka ce bai da alifu tafdil. Ba a cewa wane amwatu min wane, wane yafi wane mutuwa. In dai mutuwa ce to ita ɗaya ce kawai, in dai ka mutu to sunanta kenan. Ba a cewa mutuwar wane ta hita wane, sai dai ya zama hanyar tahiye a ce ko wane ya wulaƙanta ko ya sha wahala, amma ga mutuwai ɗaya ce. Ɓacewai iri ɗaya ce za su yi. Ina fata an gane. To a nan ya addinin musulunci yake, ya Allah ya ce a tafiyar da shi? Daidai ne irin waccan aƙide da ake ɗaukowa daga Jami'atul Islam ta tashaddud, ta cewa duk wanda ya saba ma ra'ayinka ka kashe shi, in dai mutum ya saba kai kuna baƙin wake. Allah haka ya ce a addinin shi? Ba haka ba ne. Yaya addinin musulunci yake? Allah ce kai Annabi Muhammad, ban aiko ka ka kallafa ka ce ala tilas sai an yi ko a mutu ba. Qul ma sa'altukum alai, a'a, qul ma as'alukum alaihi min ajr wa ma ana.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Allah ce kul, ka gaya masu, ma as'alukum alaihi min ajrin, ni ban tambaye ku lada dangane da wa'azin nan da nake yi ba. Sai ya ce wa ma ana minal mutakallifin, ba ni daga cikin masu kallafawa mutane in ce da tsinin tsiya sai an yi ko a mutu. Ya abun yake?
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Shi Qur'anin nan tunatarwa ne kawai ga duk duniya, amma in kuka kiyarda meye hukuncin ku?
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Allah ce wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hinin, sai kun ji yadda labarin Qur'ani zai kaya bayan wani lokaci. Abu biyu ne za ku gani. Na farko, duk wanda ya sake ya rayu sai ya ga yadda Qur'ani zai yadu, kuma duk wanda ya je lahira sai ya ga sakamakon wanda ya kibin shi. Yaya yanzu wanda ya rayu ya zo yanzu daga zamanin manzo Allah zuwa yanzu, wani irin yaɗuwa Qur'ani yayi? To ashe wala ta'lamunna nabahu ba'da hin, ko da su na lokacin annabi ba su ga wannan ci gaban ba, to ai zuri'a su sun gani. Ina fata an gane. Kenan addinin musulunci bai yarda da kallafawa ba, ka ce da tsinin tsiya ko a yadda ko ka kashe. Na biyu sai Allah ya ce fadhakkirin ma anta.
فذكر إنما أنت مذكر.
Allah ya ce fadhakkir, annabi Muhammad kai wa'azi. Dama inna ma anta muzakkirun, kai mai wa'azi ne ba mai kisa ba ai. Yaya?
لست عليهم بمسيطر.
Lasta alaihim bi musaidir, kai ba mai tankwarawa ba ne ka zo ka ce da tsinin tsiya sai an yi. Yaya?
إلا من تولى وكفر.
Sai dai wanda ya juya ya kafirce ya ƙi yadda. To yanzu ga da'awa kayi, ga kuma mutane sun kafirce sun ƙi yadda, kisa ne Allah ya ce? Can ma me yasa aka kawo magana kisa? Zowa ya kashe ka, shi ya kawo, ba zancen yayi addini ne ko ya ƙi sallah ko wani abu ba. Kai ne ya ce kai ma ba ka yi, in kai kashe ka zai. Ina fata an gane. Amma nan manta walla, wanda ya juya ne wakafar ya kafirce, to me ya hukuncin shi kai a wurinka?
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Kaji in ya mutu bai imani ba, shi Allah shi zai mai azaba ba kai ba. Yace
إن إلينا إيابهم.
Allah ce inda za su dawo wurin Allah, nan ne za su dawo wurin mu, shine inna ilaina iyabahum, nan ne madawarsu, nan za su dawo. Shi yasa a larabcin za a ce zuwa da dawa sai a ce zahaban wa iyaban, zuwa da dawowa. To nan za su dawo wurin mu, inji Allah.
ثم إن علينا حسابهم.
Sannan kuma nan mu ne za mu yi masu hisabi, inji Allah. Kenan kai ba kai za ka hisabi ba, don da an kiyarda ka kashe mutum ka mai hisabin ne ai. Ina fata an gane. To gaba sai ayan mu ta ƙarshe, kamar yadda muka fara jin an kira sallah. Ya Allah ya gaya wa annabi dangane da da'awa in yi kira, wa qul amantu bima anzalallah.
وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم.
Wa qul, Allah ce ka gaya masu annabi Muhammad, amantu bima anzalallahu min kitabin, ni na yi imani na yadda da abin da Allah ya saukar na Qur'ani, kuma wa umirtu li a'dila bainakum, an umarce ni ne in yi adalci a tsakaninku, shine in daidaita tsakaninku, kar in bari wani ya cuci wani, kar in bari kuma wani ya shirka, kuma sannan wanda bai yi imani ba kar in mai ta'addanci, in mashi adalci, in bashi ya harkokin shi, ni ma in yi nawa. Shine wa umirtu li a'dila bainakum. Amma ayar gaba za ta ƙara bayani.
الله ربنا وربكم.
Allahu rabbuna wa rabb, da aka ce wa umirtu li a'dila bainakum, Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine ubangijin mu kuma shine ubangijin ku, ku waɗanda ba ku yi imani ba. To wane irin zama za mu yi?
لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Ka ji raba faɗa wurin Allah, ya ce lana a'amaluna walakum a'amalukum, aikin mu sakamakon shi yana wurin mu, duk abin da muka yi mu za a yi sakamako da shi. Sannan kuma duk laihin da kuka yi Allah zai maku sakamako ne da laihin ku, ba a ɗauko laihin ku a ba mu, ba a ɗaukan namu a baku. Shine ma'anar lana a'maluna wa lakum a'malukum. Don Allah ina magana kisa ko yaƙi a wurin, in dai ba a zo kashe ka ba a ce ka kare kanka, dan zan yi addinin shi, sai aka ce lana a'maluna wa lakum a'malukum. To jayayya fa?
لا حجة بيننا وبينكم.
A zo ai jayayya, ka tsaya kikikaka ka ce wallahi sai an yi sallah, wallahi sai an azumi, wallahi sai an kaza. Allah ce a'a, La hujjata bainana wa bainakum, ba jidali tsakaninmu da ku, iyaka ta faɗi. Yace yaya?
الله يجمع بيننا.
Allah shi zai haɗa tsakaninmu ranar kiyama, ga ku da kuka yi laihi kuka ƙi bin Ƙur'ani, ga mu da muka bi Ƙur'ani. Me zai faru?
وإليه المصير.
Domin wurin shi ne ake taron kiyama, ba a raba taron biyu ba a ce za a yi wuri kaza, a yi wuri kaza. Kowa dole sai ya halarci kiyama, kuma Allah mai Ƙur'anin shi zai yanke hukunci. Ka san ko ba ka bin Ƙur'anin shi, kuma lahira ya zama shi zai hukunci, ya ce kai da ka bi Ƙur'anin shi ta wuta, wanda ya bi littafin wani kuma ya ta yi aljanna. Kai ko an ce ma za a yi haka, baka yadda adalci irin na Allah. Ina fata an fahimta. Saboda haka al'umma, mun ji ana ta kirayen sallah ta ko ina, muna fata Allah shi taimake mu. Allah shi ƙara ɗaukaka da kariya ga al'ummar da suka yi hidima ga wannan wa'azi. Wannan ƙasa ta Nijar, Allah ya ƙaro mata zaman lafiya da kwanciyar hankali, da ƙasar mu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Akwai sauran.
Mijinta kuma shina hilin wa'azin nan. Saboda haka ko da babu ta ita da mijinta, to mun san sako zai kai mata insha Allah. Ta ce dan Allah malam, tana so a yi ma mijinta nasiha ne, saboda shi ma mai imani da Alkur'ani ne, ita ma mai imani da Alkur'ani ce. Ta ce lokacin da bai da hali, wato suna zaune ita da kishiyarta, to ta hi tausaya masa bisa ga kishiyarta, ita kishiyarta tana wulaƙanta shi saboda bai da hali. To amma yanzu da Allah ta'ala ya ni'imta shi, to sai ya dawo ita da ke kyautata masa a da da bai da, to yanzu ya dawo ita yake wato wulakantawa. Saboda haka tana son a Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masuka ya masa nasiha, domin shi mai imani ne, ita ma mai imani ce. Saboda haka sai ya ji tsoron Allah wato akan wannan wato ha'inci da yake mata, ko kuma wato a juye mata da yayi insha Allah. Da fatan malam ya san yadda insha Allah zai kalli wannan.
To, assalamu alaikum. Wannan tsegumi ne na cikin gida wanda ake yin shi gindin murhu, ba sai ya zo hilin wa'azi ba, amma tun da ya zo bari mu halbai mu taka shi. Na farko, abin da kika faɗa idan ya tabbata haka ne, a ƙa'ida idan aka ga ɗaki yana zuban ruwa, ba wai kwano za ka zo ka tara shi zai magance wannan ruwan da yake zubowa ba. Hawowa za ka yi sama, sai ka leƙo ka ga me asalin dalilin ruwan yake ɗigowa. Ke da aka canza maki, kin san mijin kika ce da ba halin shi ba ne, da ba haka yake ba. Ki tambayi kanki ya aka ya canza, uwar shi ta haɗe shi ta sake haihuwar shi, ko shi ɗin ne dai tun haihuwar da aka yi mai ta farko? Idan an yarda shi ne tun haihuwar da aka yi mai ta farko, to ke ya kamata ki ƙara tambaya kanki, wanne abu na canza haka ya faru? Ɗaya kenan. Sai asamin na biyu da zan baki, ita waccan da aka karkata wurinta, wani abu take yi har aka karkata wurinta? To tunda akwai wani abu da take yi, ke me zai hana ki yi kamar shi ko wanda ya yi shi? Ina fata an gane. Tabbas akwai saɓani, Allah ya yi maganarsa a cikin ƙur'ani, ana samun saɓani miji da mata, kuma miji na juya ma mace baya, mace ma tana juya ma miji baya, duk ana yin haka. Sai Allah ya kawo bayani kan ita mata idan aka samu matsala ta juya baya ko aka juya mata baya. To yanzu nan ai miji ne ya juya wa matarsa baya. Sai Allah ce wa inimra'atun khafat.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا.
Wasulhu.
والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح.
Ta ji Qur'ani. Allah ce wa inimra'atun khafat min ba'liha nushuzan. Idan mace ta ji tsoron ƙudundunan mijinta, shine mijin ya juya mata baya, ya ƙi kula ta ma a ɓangaren kwanciya. Kenan wannan ya nuna akwai wani abu da za ta yi ta ba miji haushi, mijin nan ma ya ƙaurace mata wurin kwanciya.
To idan haka ya faru, ya zama in ta dungure shi sai ya kawo naushi da abun ga gwiwa hannu, ci da Allah ƙyale ni. Bacci ma nake ji ne. Au iradan, ko kuma bijirewa, duk abin da ta faɗi ya ce da Allah ni ƙarya ne, ba ma yadda da wannan ba. In aka kawo abinci ya ce ni na ci abinci, da Allah ɗauki abincinki. Ai ma shin hida ce, ai ina da hannuwa. Wannan katifa taka kamar ta yi datti, ce ki ƙyale ne ma bisa bola kika gani haka kanki aure ni ina nake kwana, da Allah ka ce ki bani wuri. Wuri ɗaki na ma zan yi hita. Irin ta ya mutse kenan, komi ya lalace. An gaza gyarawa, an kira kawunka, an yi waya an ce kawuna gida, ka ce mai kawu ai na yi tafiya yanzu haka ina Maraɗi. Abu ya yamutse kenan. Sai Allah ce to wace hanya za a biyo? Sai Allah ce fala junaha alaihima. Babu laifi akan miji da matan an ya salaha bainahuma sulhan, su yi sulhu a tsakaninsu, domin wa sulhu khairun, sulhun ya fi alkhairi bisa ga rabuwa, domin kun daɗe da ita, ta san halinka, ka san nata, kila ma akwai 'ya'ya. Yau kuma in za ka sako sabuwan mata, to akwai matsala ta halin da 'ya'yanka za su shiga, domin 'ya'yanka za su iya samun wata barazana, za su iya lalacewa, ko da wadda ke riƙe da su ba muguwa ba ce, a batta mutuniyar kirki ce. To idan ɗanka ya yi laihi wanda ba ita ta haihe shi ba, za ta ji tsoron kama shi ta buge shi, saboda tana jin tsoron ka a ce dan ba ita ta haihe shi ba. Kai ma in ka tada ana bugun shi, zuciyarka za ta baka ko dai ba dan ba ita ta haife shi ba. Makwabta in tana bugun shi suka zo suka anshe suka ce ke wace iri ce azaluma zaki kama bugun yaro, tunda ba ita ta haife shi ba, yaƙi ne. Amma in ita ta haifi ɗa, za ta iya bugun shi ko ka hizge ka zage ta, ba ta damuwa, saboda ai ta san so ne. Ina fata an gane. Kenan in ka kawo wata uwa sabuwa, ƴaƴan nan na iya shiga matsala su lalace. Kenan a nan wasulhu khairun, sulhu shine mafi alkhairi fiye ga rabuwa, matuƙar an gano sulhun akwai alkhairi a cikinsa. Waccan ta amince da laifinta, kai ma ka gamsu da kuskurenka. Kenan a nan wa'azi da za a yi wa miji, matuƙar mata kuma tana ma biyayya, tana ma ɗa'a, dalilin kayo wata sabuwa dal a leda, sai ka mai da waccan ba kowa ba ce. Allah gwanin jarabawa, wallahi azimi a harkokin rayuwarka sai Allah ya yi maka sakamako da wannan mugun aikin da ka aikata. Allah na iya raba ka da ita, ka auro wata wadda za ta zo a ɗaki ta riƙa cin ubanka. Kuma kana iya auro makira wadda za ta zo a waje ta kyautata maka, ta je wurin mahaifiyarka ta riƙe mata wanki, ta gyara mata gado, kai kuma in an shiga ɗaka ta ci ubanka. Idan ka zo ka ce ma uwarka wallahi gaskiya yarinyar nan sakin ta zan yi, uwar ta ce na tsine maka. Diyar kirki irin wannan, yan mutunci, duk sahiya ta yi man shara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar.